Bismillahirrahmanirrahim. Abu Sufyan kashi na huɗu. Abba ne zaune gaban Dr. Mahmud Matazu kimanin mintoci 7 da zamansa, amma daktan bai ce da shi komi ba, hasali ma rubuce-rubucensa kawai yake yi. Gyaran murya Abba ya yi ya ce, "Doctor, ka nemi da in zo mu gana, amma gashi na amsa kira ka yi biris da ni." Ɗagowa ya yi cike da girmamawa ya haɗa hannayensa wuri ɗaya. "Afuwan Alhaji, wallahi ba biris na yi da kai ba. Ina rubuta magungunan da za a siya wa Hajiya ne." "Ok, ba komi. Ya yanayin jikinsu yake, da fatan sun farfaɗo?" "Alhamdulillah, mun yi nasarar ganin bugun numfashinsu ya dawo normal, kuma za su farka cikin natsuwa in Allah ya yarda." "Madalla, sosai nake godiya da jin wannan bayanin naka." "Ba komi Alhaji, ai kula da dukkan wanda aka kawo gare mu shine abin alfaharinmu. Allah dai ya ƙara wa kowa lafiya, ita ce addu'ar mu a koda yaushe." "Amin likita, waɗannan halayen naka yasa nake jin daɗin mu'amala da kai." Sosa sumarsa ya yi da biron hannunsa sannan ya gyara zama ya fuskanci Abba sosai. Alhaji, a gaskiya Hajiya tana buƙatar kulawa sosai saboda tana da matsala a zuciya wanda bincike ya nuna zai iya zama babba, ta hanyar soma kumbura da zarar ta gamu da ɓacin rai ko abin firgici, sannan ga lalurar rainon ciki wanda dubi da yadda ta ɗauki lokaci bata haihu ba, to dole za ta gamu da canje-canje, don haka dole sai an kula da dukkan motsinta sannan da kiyaye abin da zai zama matsala a gare ta. Na gano wani abu da ke damunta da jimawa wanda shine dalilin soma bawa zuciyar nata matsala, dalilin ɓoye shi da ta yi ta ƙi sanarwa kowa, sannan a yanzu haka akwai matsanancin son wani abu a ranta kuma da alama abin ya yi nisa da ita ko kuma tana ganinsa amma. To bisa waɗannan jawaban shine nake kuma baka shawara, don Allah ka zamo mai sanya ta nishaɗi fiye da yadda ka saba. Komi take da buƙata a yi mata, a daure ana kai ta wurin ɗebe kewa ko zama da ita ana hira mai sanya ta nishaɗi, duk don gudun barinta cikin tunani da kuma ingantuwar lafiyar bebin jikinta. A tabbatar an ba ta abin da take so, don na hango tana yi masa soyayya matuƙar so. Tsuru Abba ya yi masa har sai da ya dasa aya sannan ya ja numfashi fuskarsa ba yabo ba fallasa ya miƙo wa dakta hannu don su yi musabaha. Amsa ya yi cikin murmushi ya sake furta, "Congratulations Alhaji, Allah ya sauke ta lafiya ya kuma ƙara mata lafiya mai ɗorewa." "Amin amin doctor, haƙiƙa na ji daɗin bayananka kuma insha Allah za a kiyaye, sannan tukuicin albishirin da ka yi min na Aishatu na da juna biyu, na baka kujerar umra in Allah ya so azumin da za mu shiga da kai za a tafi." Thank you very much Alhaji. Thank you, thank you. Shekaru 3 da suka wuce ka biya min hajji, gashi yanzu ka kuma biya min umra. Lallai ina godiya da waɗannan kyaututtuka masu tarin nagarta. Allah ya sa ka fi haka. Allah ya ji ƙan mahaifinka, ya sa ka gama da Hajiya Dada lafiya. Allah ya shirya maka zuri'a. Allahu. To ita kuma Salima fa ya lamarinta? Ba ta da matsalar komi, firgita ta yi shi ne ya haifar mata da doguwar suma. Insha Allah nan da good 30 minutes za ta farko. Hajiya ce dai sai zuwa dare za ta tashi sabida alluran da muka yi mata na samun hutu. Ok, na gode, bari na dubo su. Aha, mu je in kai ka ɗakin da aka sanja musu.
A tare suka jera, Doctor na ƙara yi wa Abba bayanin matakan da za a bi don ba wa Ummi kulawa. Salima suka tadda zaune gaban gadon da Ummi ke kwance, inda a sannu numfashinta ke hawa da sauka, da ka gani ko ba tambaya ko ba a yi maka bayani ba, ka san an sami sauƙi. Cikin mamaki Dr. Mahmud ya ce da Salima, "Ke da muke sa ran sai nan da wasu mintoci za ki tashi, to ya aka yi haka ta faru, kuma wa ya cire miki drip ɗin da aka saka miki?" Cikin dushewar murya ta amsa masa, "Dama ka san alluran barci ko tablet ba sa aiki a jikina, ruwa kuwa ni na cire shi da kaina domin na warke tunda na ga Ummi tana da sauran numfashi." ‘Yar dariya Abba ya saki ya nuna ta da yatsa, kana ya ɗora hannunta saman kanta yana cewa, "Ɗiyar Ummi manya." Murmusawa ta yi idanunta na kan dakta wanda ya yi mugun haɗa rai. "I'm sorry likita, ba zan sake ba insha Allahu," ta yi furucin cike da shagwaɓa. "Ya wuce, amma dai kada ki sake maimaita irin wannan gangancin." Gyaɗa masa kai ta yi, ya fice yana mamakin irin sakewar da Abba ke yi wa ɗiyoyinsa, haƙiƙa hakan yana burge shi shi kam. Fitarsa kenan Umma da Bello suka shigo. Iya gigicewa Umma ta nuna a kan Ummi, lamarin da ba wanda zai ce na munafunci ne. Yadda take yi har ta ba wa Abba tausayi, domin kukanta har da face majina. Lokaci kaɗan har idanuwanta sun rine sun kumbura sintim. Da ƙyar Abba ya shawo kanta ta yi shiru. Bello dai wani sabon mamakin lamarin mahaifiyar nasa ne ya kuma ninkuwa a ransa. Shin me ke faruwa da Umma ne ta koma ɗabi'un munafukai? Ya yi wa kansa tambaya a cikin ransa. Sirin tsaki ya ja a hankali ya koma gadon da Salima ta tashi ya zauna a gefenta. Ya zauna a gefensa, zuciyarsa na hasko masa baƙin lamura mabambanta da ya ci karo da su tun daga subahi har zuwa yanzu da ake fuskantar sallar azahar. Salima kam kukanta ne ya dawo sabo, don haka a tare su Hajiya Dada cunkoson ababen hawa ya hana su isa ƙofar Durɓi afuwan. Ashe ƙofar Durɓi ne ba ƙofar Dirmi ba da na riƙa faɗa a can baya. Ganin ɓata lokacin ya yi yawa sai ta umarci Bashir da ya sauko gefen titi su bi lungu zuwa Abu Sufyan Store. Ba musu ya aikata abin da ta umarce shi. Sai da suka hau titi sannan ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Bashiru, Abbanku ya ci amanar Aishatu, kuma in har bata yafe masa ba to tabbas ba zai ga da kyau ba. Dada, don Allah ki bi komi a sannu har zuwa sadda Ummi za ta sami lafiya." "Shikenan Bashiru, na yi shiru, Allah ya saukar da rahamarsa a gare ta." "Amin dadanmu," ya ambata cikin zolaya. Murmusawa ta yi tana mai cewa, "Ja'iri." Duk abin da ya danganci mara lafiya da za a buƙata sai da Dada ta ɗauke shi tare da taimakon Bashir sannan suka nufo asibiti. Dab da za su iso asibitin ta ce, "Bashiru, gobe da sassafe ka shirya mu bi bayan Abu Sufyan, sannan ban son kowa ya sani, daga ni sai kai sai kuma Allah Subhanahu wa ta'ala wanda shine komi bai ɓoyuwa a gare sa." "Tom, Allah ya kai mu lafiya Dada." "Amin." Suna shiga harabar asibitin Umar direba shi ma na shigowa ɗauke da Ayusha wacce ta birkita gidan da kururuwa sai an nemo mata Umminta, shine direba ya kawo ta. A guje ta iso ta cukwikwiye Bashir tana dariya, ga kuma hawaye na zubowa. Cak ya ɗaga ta sama yana mannawa gefen kumatunta sumba. Abu Sufyan gudu yake yi bakin ransa, tuni ya yi watsi da takalmansa. Ƙayoyi duk sun shige masa cikin ƙafafu, amma sam bai jin zafin sukarsu, shi dai burinsa ya tsira da ransa. Azzaluman kuwa ba su daina bin sa ba, sai harbi suke yi suke kai masa, amma cikin hukuncin Allah ba wanda ya same shi, domin ya ba su tazara mai nisa, lamarin da ya gigita su ganin yaro ƙarami da iya gudu tamkar ɗiyar barewa. Tun suna iya hango shi har ya ɓace musu, amma duk da haka ba su daina bin sa ba. Sun gaji ainun, baƙin hali ne kawai ya sanya su jajircewa har sai sun kamo sa sun halaka shi kamar yadda aka ba su kwangila. Cikin wani duhun daji suka ja birki, sai mai da numfashi suke yi. Oga, wallahi ina jin yaron nan ba mutum ba ne. Jiba fa ka gani yadda ya tsere mana alhalin ba wani tazara ya ba mu ba. Gaskiya ne Lulu, don ni ma haka na yi tunanin wataƙila yana da jiɓi da aljannu. Kai, ku yi mana shiru, muna cikin yankin aljanu kuna yi mana taɗin su don rashin hankali? Ai da ƙamshin gaskiya a zantukansu oga, wallahi a duba wannan aikin gaskiya. Shiru ya ratsa wurin, zuwa can suka tsinkayi sukuwar doki, kafin su ankara ya bayyana gare su. Ingarmar doki ne baƙin ƙirin, sumarsa sai walƙiya yake yi. Gata a kwance luf-luf. Wani haniniya ya yi a take suka kwasa a guje sabida razanar da suka yi. Ya ko raka su. Suna faɗuwa suna tashi, amma bai saurara musu ba har sai da ya kora su daga yankin dajin, sannan ya ɓace ɓat tamkar walƙiya. A inuwar wata bishiyar ɗorawa suka zube, gwiwoyinsu da yatsun ƙafafunsu sai fidda jini suke yi sakamakon raunin da suka ji. Kai, ba mu taɓa aikin da ya ba mu wuya irin wannan aikin ba, ogansu ya furta cikin fidda numfashi. A kira ta a sanar mata da mun kammala aikin har mun jefar da gawarsa cikin daji inda namun daji za su yi watanda da namarsa. Anya ɗan Iroro hakan zai yiwu kuwa? To idan ya dawo fa, in ta neme mu me za mu ce mata? Ji dabba dai, amma lauje kai soko ne, ta ya za mu bari wata alaƙa irin wannan ta kuma haɗa mu da ita? Ai zancen ɗan Iroro shi ne madafa. A sanar mata kawai da mun kashe shi, ko me ka ce a kai oga? Ya yi Lulu, ɗan Iroro, shawararka ta yi, bari na kira ta tun yanzu in sanar mata da ta turo mana cikon shagalar duniyar. Ihu suka sanya kamar wasu shaiɗanu, tamkar ba su jin tausayin kansu dubi da irin raunin da ke jikinsu tunda suka ji labarin kuɗi. Abu Sufyan gudu ya yi ta shararawa ba tare da gajiya ba, bai san inda yake jefa ƙafafunsa ba balle ya tuno da haɗarin da ke cikin dajin, sai da ya fito wani wuri falalen dutse, tsakiyarsa ƙorama ce mai cike da ruwa, sannan daga gefenta rigagen Fulani ne. Ta ɓarin hagu kuwa daji ne mara yalwar itatuwa, ta ɓarin dama nan kuwa bishiyoyi ne masu duhu. A taƙaice dai wurin yana da ɗauke da yanayi mai ni'ima. Cikin jan ƙafa ya ƙarasa bakin ƙoramar ya zube Saman lin nasa cike da galabaita yake furta. Ummina, ina kike? Shin wannan wani irin baƙon lamari ne ke kewaye da rayuwata haka? Yau kuma wani nahiya na afka? Duk kai ka ja min Abbana, wallahi kai ne sanadi dukkan ababen da ke kan faruwa da ni, amma duk da haka ina son ka mahaifina, don Allah ni ma ka so ni. Ya kai ƙarshen furucin da ƙarfi. Ka yi haƙuri samari, wannan shi ne ƙaddararka, haka Allah ya rubuto maka, duk rintsi ba za ka taɓa tsallake shi ba, kuma kana yankin rigar Arɗo Juma ne wanda ke daura da garin Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Wani dattijo ne yake yi masa bayani cikin Hausar shi irin ta Fulanin usul wacce ba ta fita tas, wanda ba ta fita tas. Tsirawa yarinyar da ke maƙale a jikin dattijon idanu ya yi. A hankali ya miƙa mata hannu tare da kiranta cikin cracking voice. Abin mamaki, sai yarinyar ta fahimci abin da ya nufin ambata. Ta maido masa da amsa, "A'a Hamma, ni sunana Maryama 'yar gatan Baffa, ba Ayusha ba." Jin muryar yarinyar tamkar na Little Ayusha, jikinsa ya kuma ɗaukar rawa tare da sake miƙa wa yarinyar hannu da ta kira kanta da Maryama. Ta maƙe jikin Baffa. Ya salam, Baba, don Allah yaushe ka sato min ƙanwa? Idanu waje dattijon ke dubansa, domin zuwa yanzu ya fahimci ɗiyarsa ce ta yi masa kama da ƙanwarsa. Lumshe idanu Abu Sufyan ya yi cikin cije baki tare da dafa gefen cikinsa. Ya silale yana wani miƙewa, a take jikinsa ya soma shaking. Haƙoransa na motsawa da ƙarfi suna dukan harshensa, jini ya soma ɓulɓulowa. Da hanzari dattijon ya yo kansa, bakinsa ɗauke da addu'a, yayin da Maryama ta soma kuka mai cike da ƙara cikin yarfe hannaye tare da buga ƙafafu a saman dutsen da take tsaye. Oh Maryama, ki bari mana, ba kya ganin halin da baƙonmu ke ciki ne? Maimakon ta yi shiru sai ma ta ƙara buɗe murya tana faɗin, Baffa, shi ne ya zo, wallahi shi ne, ga shi nan zai taɓa min Hamma. Ayya Baffa, yi maza ka yi masa karatun nan kafin ya taɓa mana shi, ka san fa yana taɓa shi zai mutu ne. Bisalam, sai mun haɗu a kashi na gaba.